Na wannan unguwa dukkan ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hakika babu abin da ya kai addinin Musulunci daɗi ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi da kuma fahimtarsa. Musulunci na daga abin da ke tabbatar da shi a matsayin addinin da Allah ya zaɓa mana kuma ya je mana da mu bauta masa da shi, kasantuwarsa addini ne shamili. Idan aka ce shamili, ana nufin addinin da ya karaɗe komai da komai, addinin da bai barka ba a gidanka sai da ya koya maka yadda za ka tsara zamantakewarka, addinin da bai barka ba a kasuwarka sai da ya koya maka yadda za ka nemi halal, ka ci halal ba tare da ka zalunci kowa ba, kai ma kuma bai yadda a zalunce ka ba. Addinin da ya koya mana mu a matsayinmu na 'ya'ya yadda za mu bi iyayenmu. Addinin da ya koya wa iyayenmu a matsayinsu na jagororinmu wanda Allah ya danka amananmu a hannunsu yadda za su yi mana tarbiyya. Addinin da ya koyar da mata yadda za su bi mazajensu su shiga aljanna. Addinin da ya koya wa mata a maza yadda za su riƙe amanar aure dangane da haƙƙin iyalansu. Wannan addini madalla da shi, madalla da Ubangijin da ya shar'anta mana wannan shari'a kuma ya yarje mana ita. Madalla da farin jakada, farin jagora, shugaban annabawa, limamin manzanni, wanda ya ɗauko mana wannan risala ya zo mana da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da mafi alkhairin abin da yake saka wa annabi game da al'ummarsa. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, munasabar haɗuwarmu a wannan unguwa mai albarka shine taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna ta arzikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da shi na kammala gini da kuma shirin tarewa. Kamar yadda na faɗa, addinin Musulunci shakundum ne, komai akwai a cikinsa. Shin a Musulunci akwai bikin tarewa a gida? Ko shakka babu akwai. Malaman Musulunci sun yi rubuce-rubuce game da haka. Al-Imam al-Mawardi a cikin littafin Al-Insaf ya kawo wannan matsala da kuma dukkanin maganganun malamai a kanta. Ya ce dukkan malamai sun yi ijima'i akan cewa yin hakan mustahabbi ne. Na daga cikin walimomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar ana yi a duniya, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin littafin Tuhfatul Maulud bi Ahkam Mawdud bi Ahkamil Maulud ya ambaci walima iri 10 wanda annabi ya zo ya tarar ana yin su a duniya, kuma manzo Allah ya tabbatar da su. Daga ciki akwai irin wannan walima ɗin wacce a Larabci ana kiranta da suna alwakira. Asalinta daga alwakaru ne, wakaru shine ɗakin tsuntsu. To dukkanin mutumin da Allah ya azurta shi da gida, ya kammala, ya gina, zai tare, to yakan yi wata walima, Larabawa suna kiranta da suna alwakiratu. Kamar yadda muke da al'aƙiƙatu, walimar haihuwa da yanka da ake wa jariri, kamar yadda muke da alwadimatu, walimar baƙin ciki. Su Larabawa har baƙin ciki su ne masa walima. In wata damuwa ta yi ta faru, sai a haɗu a dafa abinci kuma a ci. Ka iya cewa kamar zaman makoki da Hausa. Kuma kamar yadda a lokaci guda suna da annaqi'atu, naqi'a walima ta dawowar matafiyi daga tafiya. Idan mutum ya tafi cirani ko balaguro ya daɗe, in ya tashi dawowa, iyalansa suka sani da dangi da 'yan uwa, akan dafa abinci a haɗu a ci. Ita ake kira da annaqi'a. To sannan kuma akwai algadira. Gadira shine walimar ɗan kaciya. Mu dai kan mun riski wannan a ƙasar Hausa, idan an yi wa mutum kaciya ana yi masa walima, musamman lokacin da ya kai ya sa wando. To wannan duk suna daga cikin walimomin da manzo Allah ya zo ya tara ana yi, amma wacce ta fi su dukkaninsu ita ce walimatul irs. An gane ko? Walima ta aure. Ita kan wannan annabi yayi kuma yayi umarni da ayi. Shi yasa malamai suka ce duk ta girmi waɗannan, duk ta fi su daraja. Ita hukuncinta ya kai a kira ta da wajibi. Ita halartar ta ma idan an gayyace ka, in dai ba wani uzuri ne ya hana ka ba, wajibi ce. To amma waɗannan ƙannanta wanda ba su kai ta ba, su kuma malamai suka ce mustahabbi ne.
Idan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da irin waɗannan damammaki, to babu laifi ka yi walima, musamman ita wannan ta alwakira. Sheikh Salih Al-Fawzan, Allah ya ƙara masa lafiya, yana faɗa cewa tare da cewa babu wani hadisi kai tsaye da ya tabbatar da cewa annabi ya taɓa yin wannan ko ya ce a yi, amma dai ya tabbata ana yi a zamaninsa, bai hana ba. Ya ce to za ta iya shiga ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu." Ka ce falalar Allah da rahamarsa in ta same su, to da wannan ya kamata su yi murna kuma su yi farin ciki. Falalar Allah a nan tana da ma'anoni masu tarin yawa da malaman tafsiri tun daga kan sahabbai zuwa yau suke bata. To amma abin da zan haska mana shine ita kalmar falalar Allah, kalmar fadlu ɗin suna ne mufradi, aka yi idafarsa zuwa ga ismul jalala shine Allah. To a ka'ida ta malaman usulul fiqh, al ismul mufrad idza udifa yakunu min siyagil umum. Shi suna mufradi in aka yi idafarsa to ya zama siga ta umumi. Duk wani abu da Allah zai maka da sunan falala to yana shiga ƙarƙashin wannan, sai dai wata falalar za ta fi wata, wata falalar sa'ar wata, wata falalar ba ta kai wata ba. Shi yasa za mu ga akwai abubuwa da yawa da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da su na duniya da na addini, kuma ya kira su da suna falala. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Fadlillah a nan dukkan wata hada-hada da bil adama zai yi wacce bata saba wa addini ba ta neman arziki, sawa'an kasuwanci ne, sawa'an sana'ar hannu ce, ko ma dai menene. Allah ya ce in aka idar da sallar juma'a, fantashiru fil ardi, ku yaɗa, ku watsu a ban ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku ci gaba da nema daga falalar Allah. In ɗan kasuwa ne kai, to yanzu an baka izini in an idar da sallar juma'a ka koma kasuwarka. In ma'aikacin ofishi ne kai, ka koma ofishinka. In mai sana'ar hannu ne, ka koma wajen sana'arka. Domin da lokacin da aka yi kiran sallar juma'a an dakatar da waɗannan. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. In an yi kiran sallah na ranar juma'a, to ku tafi zuwa ga ambatan Allah, shine sauraron huɗubar liman da yin sallah. Wa dharul bay, ku daina wata hada-hada ta siye da siyarwa ko ta cinikayya ko ta neman abin duniya. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi alkhairi a gare ku inda a ce kun sani. To haka nan Allah madaukakin sarki ya ce, alima an sayakunu minkum marada wa akharuna yadribuna fil ardi, sai ce yabtaguna min fadlillah. Allah ya san a cikin ku akwai marasa lafiya, a cikin ku kuma akwai waɗanda suke tafiye-tafiye dan neman falalar Allah. Wani sana'arsa fatauci ce, wani inda yake aiki sai ya bar garinsu, wani mafarauci ne sai ya shiga daji. Duk waɗannan suna ƙarƙashin yabtaguna min fadlillah, suna nema daga falalar Allah. To shine Allah ya dunkule ya ce, qul bi rahmatillahi wa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Kace da su bi fadlillahi, da falalar Allah ne, wa bi rahmatihi, da rahmarsa, fa bidhalika falyafrahu, da wannan ne ya kamata su yi farin ciki. Malamai suka ce farin ciki iri biyu ne a lokacin da Allah ya maka koma wace iriyar ni'ima ce. Akwai farin cikin da Allah baya so, akwai kuma farin cikin da Allah yake so. Shi yasa malamai suke bambantawa, sai su ce akwai farahu shukurin, akwai farahu batarin. Farahu shukurin, farin ciki don nuna godiya ga Allah ta hanyar da shari'a ta tsara ko ta hanyar da ba za a saba wa Allah a ciki ba. Farahu batarin, farin ciki kuma na alfahari da keta shari'a da keta raini da yin abubuwan da addini bai yadda ba, kai dokar ƙasa ma bata yadda ba. To irin wannan farin cikin Allah baya son sa. Farin ciki na farko wanda Allah yake so shine wanda Allah ya ta cewa annabi da sahabbai suna yi. A suratul Rum, bayan bismillah, Ubangiji ya ce gulibatir Rum fi adanal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. Kaga sai ce yafrahu almu'minuna, mu'minai za su yi farin ciki a wannan rana, Bi nasrillah, da taimakon da Allah madaukakin sarki ya musu, yansuru man yasha, shi kuma Allah yana taimakon wanda yake so. Allah ka taimake mu da taimakonka. To haka nan Allah madaukakin sarki ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Farihina, suna farin ciki, bima atahumullahu min fadlihi, da duk abin da Allah ya ba su na daga falalarsa, wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim, kuma suna albishir ga waɗanda ba su riske su ba a bayan su, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu tsoro kuma babu takaici a cikin bin tafarkin Allah. To wannan duk yana cikin babu farahi shukurin, farin ciki na godiya ga Allah in yi maka wata ni'ima. To ɗaya ɓangaren kuma shine farahu batarin, ƙafafa da ƙafulle don wata ni'ima da Allah ya baka ta hanyar keta alfarmarsa da ita, irin abin da Fir'auna ya yi, irin abin da Ƙaruna ya yi. Allah ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lalle ku sani Ƙaruna fa yana cikin mutanen Annabi Musa, shi ma banu Isra'ili ne kamar yadda Annabi Musa yake bani Isra'ili, mana ba Isra'ile ne, kuma da yana cikin waɗanda suke tare da Annabi Musa alaihi salam a da'awa, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Waɗansu malaman ku suka ce a'a, tarayyarsa da Annabi Musa kawai ta ƙabila ce da zaman gari. Ubangiji ya ce fa baga alaihim, daga baya sai wuyansa ya kauri, ya ga ya samu kuɗi. Kalla innal insana la yadaga an ra'ahu stagna. Da haka tunda ya ga yayi kuɗi Ƙaruna, sai yake ganin yafi ƙarfin Annabi Musa, yafi ƙarfin yanzu a bashi doka ya bi, yafi ƙarfin yayi biyayya, sai dai shi a bi shi, ya zama ɗan agwagwa. Ubangiji ya faɗi dalili, ya ce wa atainahu minal kunuz, saboda mun bashi taskokin kuɗi, ma inna mafatiha, wanda mabuɗansu ma kaɗai, latanu bil usbati ulil quwwa, sai ƙarti majiya ƙarfi sun taru suke iya ɗagawa makullan kawai suto suto ɗinsa. Malaman tafsiri kuma suka ce ba wai fa suto ba ne na abinci, suto in ka ji suto irin na da, suto ne na kuɗi. An gane ko? Ka san kwa sitan da ake aje kuɗi ba ɗaya yake da sitan da ake aje hatsi ba, duk da hatsin ma kuɗi ne, amma dai ƙima ta kai ƙima idan suto ya zama kuɗi ake ajewa. To Allah Maɗaukakin sarki ce mun bashi suto suto na ajiyar kuɗi wanda makullan kaɗai ma sai ƙatti majiya ƙarfi sun taru suke iya ɗauka. Kaga ya nuna maka sitan yana da yawa. Kalmar usba, jama'a ta majiya ƙarfi, wasu malaman suka ce a Larabci ba a cewa majiya ƙarfi jama'a sai in sun kai 12 zuwa sama, domin 'ya'yan Annabi Yaƙub, 'yan uwan Yusuf, su 11 ne, suka ware Yusuf shi kaɗai. Iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Daka suka ce usba sai sun kai 11 ko 10 daidai zuwa sama su ake kira da usba. To dan Allah ko yanzu a ce ga wasu mukullai, sai an samu wasu samari ma mutum biyar sun ɗaga waɗannan mukullan, na wasa ne? Wai abin ba na wasa ba ne. An gwari ya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne? Ba na wasa ba ne gaskiya. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana so ya gaya mana ƙarfin tattalin arzikin da ya ba wa Ƙaruna ne. To farkon abin da Ƙaruna ya fara yi shine sharholiya a gari, a yi hawa na dawakai, a zo a yi sukuwa, a taka wanda tsautsayi ya biyo ta kansa, a kashe wanda ajalinsa ya yi, a yi ɓarna, a ɓarar da kayan mutane, a zo majalisan Annabi Musa inda yake zaune yake karantarwa, a tashi ƙura, a tashi mutane. Shine Allah yake gaya mana fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Wata rana ya taɓa hawan kilisa, Ƙaruna ya fito da jama'arsa, aka zo wucewa ta majalisar Annabi Musa. Almajiran Annabi Musa suna zaune ana karatu, suka ga irin yadda Ƙaruna ya fito cikin ƙawa da irin dawakan da suke bin sa. To masu ɗan rangwamen imani da ilimi sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Kai, ina ma dai a ce su ma ƴan Ƙaruna ne, ba zan ce ni ba, ina ma dai a ce su ma ƴan Ƙaruna ne. Innahu ladhu hazzin azim. Kai, Ƙaruna fa duniya tasu ce, sai abin da suke so ake yi.
To amma akwai waɗanda su sun nuna a cikin ilimi kuma sun yi zurfi a cikin imani. Shine Allah ya ce qala allazina utul ilma wailakum, sai masu ilimin cikin su suka ce kai canku, sawabullahi khair. Bin Allah da yin abin da Allah yake so a lokacin da ya maka ni'ima shine zaman lafiyarka. Masu hikima suna cewa Allah cikin hikimarsa da rahamarsa da jin kansa yakan yi ni'ima ne ga irin mutane biyu a duniya. Mutanen kirki Allah ya ne musu ni'ima, mutanen banza Allah ya ne musu ni'ima. To amma ka kalli da kyau wace ni'ima ce take lasting. Allah ya gaya mana wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne, a daɗe ana yi sai gaskiya. Idan Allah ya maka baiwa kowace iri ce kace zaka ja da shi a ita, to sai kayi nadama, sai kayi da na sani. Ƙaramin misali, masu hikima sukan ce yanzu ku kalli garin Makka. A garin Makka an yi wasu gwaraza guda biyu. Manzo Allah da kansa yana burin musulunci ya amfana da waɗannan gwarazan. Sai annabi yake ta addu'a yana Allah ka ƙarfafe mu da ɗayan gwarazan nan guda biyu. Gwarzo na farko shine Umar ɗan Khattab. Lokacin da Sayyidina Umar yake tashi a Makka, saurayi ne ɗan dangi, ɗan bana bakwai, to sannan kuma namiji ne. Idan na ce namiji, maza sun san me nake nufi. Ma'ana namiji ne, mazaje ne ba mazare ba, namiji ne mai tarbiyyantar da maza. To sannan kuma akwai Amru ɗan Hisham, shine Abu Jahal. Shi ma saurayi ne matashi, barde mai faɗa a ji a Makka. To waɗannan dukkaninsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san suna da tasiri a Makka. Duk wanda ya fahimci gaskiya ya karɓi saƙon gaskiya, to gaskiya za ta ribata da shi kuma addini zai ƙarfafa da shi. To shine manzo Allah yake ta addu'a, Allah ka ƙarfafe mu da ɗayan umarorin nan guda biyu, ko dai Amru ɗan Hisham shine Abu Jahal, ko kuma Umar Ibn al-Khattab. A ƙarshe sai Allah ya amsa addu'ar akan Umar ɗan Khattab. Malamai suka ce idan ka kalli duk abin da Allah ya ba wa Umar, kusan kwatankwacinsa Allah ya ba Abu Jahal. Amma Abu Jahal da bai yi amfani da tasa damar wajen alkhairi ba, ya ta tsiya da ita, yau ina tarihinsa yake? Ko za a ambace shi sai da mummunan ambato da alawadai, ba za ka so ba a ce naka ne. To amma yau Umar ɗan Khattab shi kuma da ya amfani da tasa damar wajen alkhairi, yau ga ambatansa nan ya karaɗe ko ina. Yanzu a iya wannan taron da zan ce mai suna Umar kawai ya ɗaga hannu, Allah kaɗai ya san umarorin da za mu gani. Amma yau Abu Jahal ko jikansa ka samu cikin jikokinsa ba zai iya ɗaga hannu ya ce kakana ba ne. To me ya ja? Allah ya maka wata ni'ima ka yi amfani da ita wajen alkhairi. Sawa'an ni'ima ce ta lafiya, sawa'an ni'ima ce ta ilimi, sawa'an ni'ima ce ta mulki, sawa'an ni'ima ce ta kai ɗan dangi ne, sawa'an ni'ima ce ta kuɗi, ko ma wace iriyar ni'ima ce ka yi amfani da ita wajen alkhairi, sai ka daɗe kana yi. Shine cikin nasihar da aka yi wa Ƙaruna, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ka nemi cikin dukkan wata dama da Allah ya baka yadda zaka ji daɗin rayuwar duniya, kuma a lokaci guda kana gina lahirarka. Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya, ka yi amfani da wannan lafiyar wajen neman arziki. Sana'a ce ta hannu, kasuwanci ne, ko ma menene, ilimi ne. To sannan kuma uwa uba, da an kira sallah ko me kake ka bari ka tafi kai sallah. To sai zama a lokaci guda kana gina gidaje guda biyu, kana gina duniya kuma kana gina me? Lahira. To wannan kuma ita ce riba. Mulki Allah ya baka, ya zama ƙoƙarinka na kaga ka tabbatar da adalci ne a cikin al'umma, ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka na talakawanka, ka gina musu abin da zai kyautata rayuwarsu, domin Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka akan abin da ya ɗora maka na wannan nauyi da wannan ɗawainiya. To da haka ya ‘yan uwa masu albarka, bisa ga wannan munasaba ta wannan alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya azurta wannan ɗan uwa namu da shi, na farko mu ne masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa gidansa na lahira ya fi gidansa na duniya. Duk wanda yake neman Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da gida, Ta hanyar halaliyarsa. Ya Ubangiji, muna roƙonka cikin rahamarka da jin ƙanka, Allah ka azurta da duk wanda bai da gida da gida, inda zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya samu taruwar tunaninsa da iyalansa, ya rinka bauta maka a cikin gidan, kuma yana tarbiyyar iyalai da ka ɗora masa. Ya Ubangiji mai girma da buwaya, ka saukar da aminci a cikin gidajenmu. Malam Nazifi Hassan Nanaso, kamar yadda na gani an rubuta a rubuce, kuma kamar yadda na ji labari a gari, shine jakadan zaman sulhu da zaman lafiya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana babu wani taro mai alkhairi a duniya sai taron da ya ƙunshi ɗayan abubuwa guda huɗu ko guda uku. Allah madaukakin sarki ce la khaira fi kathirin min najwahu. Da yawan taron da mutane suke a duniya babu alheri a cikinsa. A nan Allah bai faɗi masu taron ba, sai ya faɗi taron, domin masu taro suna da yawa. Akwai taro na malamai na addini, akwai taro na malamai na ilimin zamani, akwai taro na 'yan siyasa, akwai taro na dattawa, akwai taro na shugabanni na siyasa ko na jagorancin al'umma ta fuskar addini da kuma al'ada. Akwai taro na maza, akwai taro na mata, akwai na matasa, akwai na 'yan yara ma ƙanana bana bakwai. To amma dukkan tarurrukan nan sai Allah ya ce babu alkhairi a cikinsu sai wanda aka yi ɗayan uku. Abin nufi, kamar Ubangijinmu mai girma da buwaya cikin rahamarsa da jin kansa da yake mana, yana so ya nuna mana ga irin tarurrukan da ya kamata mu rinƙa yi. Daga ciki sai ce illa man amara bi sadaqatin, taron da aka haɗu dan ai sadaka, dan ai wani abu na gidauniya, dan aje a tallafi wata ɗawainiya ta alkhairi. Misali, a unguwa ne akwai yara marayu, iyayensu sun mutu, da yawa suna gararan ba, wasu ba sa zuwa makaranta, ana wahalar rayuwa, masu iyayen ma da wuyaya suke ci, ina kuma ga marasa iyaye. Ko sallah ce ta tunkaro, duk ɗa a bisa ga al'ada yana sa ran za a yi masa kayan sallah, to ɗan da bai da uba wa zai masa? Ko sallah ce ta layya ta tunkaro, duk ɗa a al'ada za a yanka a gidansu in dai da dama a ci nama, to ina 'ya'yan da ba su da iyaye, iyayen sun rasu, ya al'umma za ta yi da waɗannan? To sai dattawa da masu hangen nesa da masana ya kamata da shugabannin al'umma, irin shugabannin nan namu da suke zaune a gabanmu, Allah ya ƙara musu lafiya, sai su zo su ce mu zo mu haɗu, yaya za a yi da waɗannan marayun na unguwa? Ga sallah ta tunkaro, ya za a yi da waɗannan marayun na unguwa wanda ba sa zuwa makaranta? Ya za a yi da waɗannan marayun na unguwa game da kula da tarbiyyarsu da iyayensu mata? A kwaɗaitar, a zaburar, a nuna falalar. Ubangiji ya ce falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'am miskinan za mataraba. Ubangiji ya ce ina ma dai ku tsallaka tsauni don ku shiga aljanna. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba, me ya sanar da ku tsaunin da ake nufi? Ba kadai masu yin ta Allah zai kama ba, sai yayi kan mai uwa da wabi. To irin wannan sai a zo a zauna mitin, a samu limamin unguwa ko wani malami ya musu wa'azi, ya musu nasiha, ya nuna musu Allah. Allah ya yi hanyoyin cin abinci na halak da na haram. In ka bi na halak zai baka, dan me sai ka bi na haram? Dan me sai ka ɓata tarbiyyar wani kasan nan zaka ci abinci? In Allah ya ga dama sai ya baka abincin ta wannan hanyar, amma sai ya zare maka albarka, sai ya zama abincin da kake ci wuta kake ci baka sani ba. To aiwa kowa nasiha, sai ka ga wani ba sai an je wajen 'yan sanda ba, kowa sai tuba, sai ya gyara tsakaninsa da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa Nana Aisha, yace kafin a aiko ni da shekara 20, lokacin annabi yana ɗan shekara 20 kenan, to garin Makka ya samu kai a mawuyacin hali, shaye-shaye yayi yawa a Makka, ƙwace yayi yawa a Makka, faɗace-faɗace sun yi yawa a Makka. Ba wanda ya isa ya fito Makka da kuɗi ya wanye sai an masa ƙwace. Kamar yanzu ne a wasu lungunan mu waya baka isa ka fito da ita ba. Yanzu a satin nan Ban sani ba ko jiya wasun ku sun ji, in ba tsohon labarai ba ne na ji, amma ni a jiya na ji shi. Ana hira da wani matashi, wai sunansa wani abu dai Dujal. Dujal sunansa. Shi da kansa ya kai kansa wajen 'yan sanda, ya ce a kama shi. Me ya ce? Ya kashe rayukan da bai san adadinsu ba. Ya ce to wani rai ya kashe na ƙarshen nan. Ya ce wallahi ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe dattawa, ya kashe samari, kuma akan waya hannu. Ya ce to wani ya kashe, ya soka masa wuƙa sau biyu a wuya. Ya ce tun da ya kashe shi ya daina bacci. Yana tsaye kawai sai jiri ya ɗauke shi, sai ya faɗi, bacci ya gagara. To shi ma mutuwarsa ta zo kenan. Da haka shine ya kai kansa da kansa. To wannan fa azabar duniya kenan, kan aje ta lahira. Kazalikal azab wal azabul akhirati akbar.
Ba da lada.
To lokacin da Maka ta shiga irin wannan mummunan yanayi, kun ga dai a lokacin fa babu Qur'ani. Manzo Allah kansa ba a aiko shi ba, yana ɗan shekara 20, ya rage saura shekara 20 a aiko shi. Mutanen Makka a wannan lokacin mafi yawancinsu mashaya ne, duk suna shaye-shaye shaye, kowa yana ganin daidai ake yi. Manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda daga baya suka musulunta, za a gaya maka a wannan lokacin duk suna cikin masu shaye-shaye. To amma duk da suna shaye-shaye, duk da suna zaman maguzanci, duk da a lokacin babu addinin musulunci, ba a aiko manzon Allah ba, ba a faɗi falala ta tsare jinin mutane da dukiyarsu ba, ba a faɗi bala'i na mutumin da ya je ya salwantar da rayuwar wani ko ya raba shi da dukiyarsa ba ko ya masa sharri, duk ba su san wannan ba. Amma a hankali na bil adama suka ce kai, rayuwar nan da muke bata dace ba. Sai aka ce a tattara a gidan wani dattijo ana kiransa da suna Abdullahi bin Judu'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ɗan shekara 20 na je mitin ɗin. Dattawa ne iyayenmu da kakanninmu a wajen. A ƙarshe da aka tattauna a Makka, sai aka ce to ai alƙawari a yi kwamitin zaman lafiya. Kwamitin zaman lafiya. Daga yau duk wani wanda ya san ɗansa yana ba daidai bai je ya masa faɗa da kansa, ya masa nasiha da kansa. To sannan kuma aka yi kwamitoci na kula da tsaro da zaman lafiya don Makka ta zauna lafiya, don kowa ya zauna lafiya, domin garin Makka gari ne wanda Allah ya azurta shi da kasuwanci. Shi kuma kasuwanci babban ribarsa shine zaman lafiya. In ba a zaman lafiya to kasuwanci baya garawa, kwastoma za su daina zuwa. Duk kwastoman da ya san in ya zo garin ku bai da aminci, za a iya ƙwace masa kuɗi, za a iya masa damfara, za a iya raba shi da rayuwarsa, to ba zai zo ba. To in bai zo ba kuma ku kuka yi asara. To da haka mutanen Makka suka ga kasuwancinsu ya fara ja baya, al'ummarsu ta fara komawa da baya da baya sakamakon waɗannan ayyuka na ta'addanci. Da haka suka ce to dole a zo a yi gyara. Suka ce daga yanzu ba za mu yadda ba wani ya shigo Maka a yi masa ƙwace. Duk wanda ya shigo Maka aka yi masa ƙwace, ko ɗan gidan uban waye ya yi wannan ƙwacen, wallahi sai an karɓo, sai an bayar. Suka yi wa junansu alkawari akan haka. Za ka iya cewa suka haɗa vigilant group ko suka yi ƙungiyar sa kai ta kula da tsaro da zaman lafiyan garin Makka. Manzo Allah yana gaya wa Nana Aisha wannan bayan ya cika shekara 40 an aiko shi, shekara 20 da yin abin. Wannan shine abin da Allah ya samar wa Makka zaman lafiya ta sanadiyarsa kafin aiko annabi. To sai manzo Allah yake cewa Aisha, ko a yau aka sake kira na irin wannan taron zan ji, domin ya cika sharaɗin taron da Allah yake so a je. Man amara bi ma'arufin, taron umarni da kyakkyawa, au islahin bainan nas, ko kuma sulhu da sasanci tsakanin mutane. Ko shakka babu, kun san cewa a 'yan kwanakin baya ba mu ji daɗin garin nan ba, abubuwa marasa kyau sun yi ta faruwa, kuma cikin inda abin ya shafa akwai wannan unguwa da maƙotan wannan unguwa, ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, al'umma ɗaya, musulmai. ‘Ya'ya matan da aka auro daga nan suke nan, Allah kaɗai ya san yawansu. ‘Ya'ya matan da aka aura daga nan suka je can, Allah kaɗai ya san yawansu. ‘Ya'yan da aka haifa a can, kakanninsu suna nan. ‘Ya'yan da aka haifa a nan, kakanninsu suna can, Allah kaɗai ya san yawansu. Amma saboda sharri irin na shaiɗan, ya kunna wutar fitina a cikin masoya, cikin ‘yan uwa, ‘yan al'umma guda, dangi guda, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, musulmi da musulmi, a ce wai ana neman rayuwar juna.
Wannan shine tsantsagwaron jahiliyyar da manzo Allah ya zo ya tarar da mutanen Makka suke rayuwa a kanta. Da ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj, kakanninsu guda, tushensu guda, cikinsu ɗaya. Kai a lokacin ma da yake ana zama irin na zumunci, za ka samu gidajensu ɗaya, manya-manyan gidaje na haɗaka, gidaje na family, irin gidajenmu na gado, irin gidajenmu na ƙauyuka na yanzu na gandu. Amma saboda sharri na Iblis, akwai wata rana da ya samu su ƙwaya ɗaya a shekara, ana kiranta da yawmu bu'ath, ranar raba raini. Wannan ranar duk in ta kewayo a shekara, a yanzu fa ana igoba ranar, ana zaune ana hira tare yadda muke zaune da Malam Yahaya ɗin nan. Idan an zo an gama za a tashi, sai a ce to mu gaisa, gobe za mu haɗu, za a haɗu a filin kaci uwaka.
Ba da lada. Ya ƙara ma lafiya.
A je ƴan uwa kowa yanzu ga gida ga gida, kaga ɗan uwanka yana wasa wuka ta mecece, ai ba gobe ce ranar ba, kai ka manta ne? A to ni ma bari in je in wasa tawa. Wal iyazu billah. Kuma wallahi haka za a haɗu washe gari a daki juna, a kashe juna. Kai da ka kashe ɗan uwanka kuma kai zaka ɗauko shi kai masa sallah, kuma ka zo kai zaman makoki, kuma ka karɓi gaisuwar. Ina hankali yake? Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Idh kuntum a'da'an, da kuna zaman kiyayya da gaba, fa allafa baina qulubikum, Ubangiji ya zo ya hada zukatanku, ba fa ya hada bakinku ba. Ku gane akwai bambancin haɗin baki da haɗin me? Zuciya. Shi Allah zuciya yake haɗawa ba baki ba. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Da haka Ubangiji ya ce ku tuna lokacin da kuke zaman gaba da kiyayya da junanku, amma na zo na haɗa kanku, na haɗa bakinku, na mai da ku tsintsiya maɗaurinki guda ta hanyar aiko wannan annabi da saukar da wannan littafi. Ubangiji ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, wallahi da a gabar wuta kuke rayuwa ba ku sani ba. Duk musulmin da zai zara takobi ya kashe ɗan uwansa ko ya soke shi da tsitaka ko ɗan buda, musulmi da kowace hujja kai masa haka, wallahi wuta zaka. Manzo Allah ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar. In musulmi da musulmi suka yi taho mu gama da takobi, da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk wuta za su. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, hadhal qatil, ya ma'aikin Allah, wannan dai shi ya kisa, mun san laifinsa, fama balul maqtul, to shi kuma wanda aka kashe fa me laifinsa? Sai annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma ai so yayi kisa, dan bunsuru ne garin barbara ya dawo da ciki. To da haka mu kiyaye ko da ya daidaniya na ka kashe dan uwanka musulmi ko ka zubar da jininsa, ya ishe ka musiba da bala'i, ya ishe ka musiba da bala'i. To da haka ya ƴan uwa mi sulhu. Ubangiji ya ce was sulhu khair. Mu jefar da shedan, wallahi shedan ne yake mana kururuwarsa, ko dai shedanin mutum ko shedanin aljani ko duka biyun. Duk mutumin da zai zo ya nuna maka kai faɗa da wani ɗan uwanka musulmi ko a ina yake, ballantana a garin ku ɗaya, jinin ku ɗaya, dangantaka ta haɗa ku, maƙotaka ta haɗa ku, wanda maƙotaka kaɗai in aka baka da haƙƙinta ya ishe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'min. Na rantse muku da Allah bai da imani. Annabi ya rantse sau uku. Sahabbai saboda hankalinsu ya tashi, sun san annabi ko bai rantse ba ya faɗi magana an gama, amma sai da ya rantse kuma ya nanata rantsuwar sau uku, suka ce man khaba wa khasira, waye shi ko wannan yayi asara ya taɓe. Annabi ya rantse har sau uku ya ce baka da imani. Sai manzo Allah ya ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, duk wanda makocinsa bai samu kwanciyar hankali da shi ba, sawa'an makoci ne na gona, makoci ne na rumfar kasuwa, makoci ne na gida, makoci ne na gari. Ubangiji ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Daka ya ƴan uwa, makotaka haƙƙi ne mai zaman kansa, ballantana ga makotaka, ga musulunci uwa uba, ga dangantakar jini, ga yare, ga gari, ga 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 abubuwan ba za su irgu ba. To da haka muna kira Ga waɗannan mazaje namu irin su Malam Nazifi Hassan Nanaso da dukkanin ire-irensu na Kano gaba ɗaya, dan Allah mu haɗu mu yi sulhu, mu zauna lafiya, mu tsare jinin junanmu, mu tsare jinin al'ummanmu, mu zama wakilan Allah da ma'aiki wajen tabbatar da zaman lafiya. Zan so a ce irin waɗannan lakcoci su ci gaba da maimaituwa a dukkanin unguwanninmu na jihar Kano. Wallahi bari in gaya muku, tare da dukkan girmamawa, ba tare da rainawa ba, jami'an tsaronmu Allah ya saka musu da alkhairi, suna abin da suke iyawa. Amma wallahi wa'annan samari da irin wannan nasihohi su za su zaunar da mu lafiya, su za su zaunar da mu lafiya. Mu tuba mu koma ga Allah, mu sani ko ba daɗe ko ba jima za mu mutu, kuma za a samu a kabari. Duk wanda kai sanadiyar kisansa yana can yana jiranka, wallahi sai ka je inda ya tafi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, duk wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya, zunubinsa a wajen Allah kamar duk duniya ya kashe. Min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Duk wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya bisa ga zalunci, wallahi zunubinsa a wajen Allah kamar ya kashe mutanen duk duniya ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rai da za a kashe da zalunci face ɗan Annabi Adamu na farko, wato Habila da ya kashe Ƙabil, sai ya ɗauki kamasho na zunubin wannan kisan kai. Saboda mai? Li'annahu awwalu man sanna al, shi ya fara koyar da ta'addancin kisan kai a duniya. 'Yan adam ba su san haka ba, shi ya fara koya musu. To da ya 'yan uwa, kada mu jefa kanmu cikin bala'i, kada mu jefa kanmu cikin abin da bai kamata ba, zunubin da ba za mu iya taɓa sauke nauyinsa in ya rataya a wuyanmu ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce fajaza'uhu jahannam, wallahi wutar jahannama zai shiga. Malaman tafsiri suka ce Allah bai taɓa fusata yayi rubdugu na balbalin bala'i da aradu ba akan wani zunubi irin yadda ya akan kisan rai. Na farko ya ce fa jaza'uhu jahannamu, wa jahannama zan sashi, khalidan fiha, kuma in ya shiga zai dawama, ba zai fita ba. Shigar daban fa dawamar daban. Akwai wanda zai shiga wuta ya fita, akwai wanda in ya shiga ba zai fita ba. To wanda in ya shiga ba zai fita ba yafi muni. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Allah ya fushi da kai narko ne mai zaman kansa, sannan kuma ya sa ka a wuta narko ne mai zaman kansa, sannan ya ce a rufe wutar da kai ba za ka fita ba narko ne mai zaman kansa. Kowane ɗaya ba za ka iya ɗaukarsa ba. Sannan ya ce wa adda lahu azaban azima, kuma na tanadar masa, wala anahu, kuma na tsine masa. La ilaha illallah. To yanzu ba wai Allah ya ce ya tsine maka ba, ko yayanka, in dai kana da hankalinka da tunaninka ya ce wane ka gani, ba ka rinka firgita ba, ba ka zo ka same shi ku sasanta ku sulhunta ba, ballantana uwa uba iyaye, to ballantana ubangijin talikai. Da haka ya uwa masu albarka, mu zamo jakadun alkhairi, mu zamo wakilan sulhu da sasanci, mu zamo jakadun zaman lafiya a cikin al'umma, wanda wannan ba zai yiwu ba sai mun yi abubuwa da dama wanda zan ɗan ba mu waɗansu a gurguje, na san Malam Yahaya zai cika mana su. Na farko, mu sani cewa wannan rayuwar ko ba daɗe ko ba jima mai ƙarewa ce. Yanzu ɗaiɗaiku ne a cikinmu nan wanda za ka tashe shi ka ce ina babanka, ya ce yana nan. Ballantana kakanka, ballantana kakan kakanka, wanda idan ka koma baya a tarihi sun fi ka komai, sun fi ka lafiya, sun fi ka tsawon rai, sun fi ka yalwar arziki, sun rayu cikin mutunci da zumunci, amma wannan bai wanzar da su ba. To ina ga kai? Walaqad makkannahum fima in makkannakum fi, mun ba su abin da ba mu ba ku ba, amma yau ina suke? Sun tafi. To amma duk da sun tafi sai suka bar kyakkyawan ambato, za a ambace su da kyakkyawan tarihi, za a shi musu albarka, za a yi musu addu'a, saboda sun rayu rayuwar albarka, ba su tafi da jinin wani ba, ba su tafi da dukiyar wani ba, ba su cuci wani ba. To kai kwa in ka tafi a tsarin da kake a yau saɓanin nasu, to.
To wallahi kai ambatanka ba haka zai kasance ba. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu zama kyakkyawan labari a bayanmu, irin yadda iyayenmu da kakanninmu suka bar kyakkyawan ambato. Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a. Duk ɗan adam sai an yi hirarsa bayansa, wata rana baka nan dole sai an faɗe ka. To zaɓar wa kanka labari mai kyau lokacin da baka nan. Kada wata rana baka nan an faɗi sunanka a ce ala wadarai, ala tir, ala ƙara nauyin ƙasa, wal iyazu billah. To sannan abu na biyu, sai mun yafe wa junanmu. Lallai ne wani yayi maka laifi, kai ma kai wa wani, ɗungurungun kuma muna yi wa Allah laifi. Duk abin da ɗan uwanka ya maka yau ka riƙe shi kake jin sai ka rama, ka yi wa Allah sama da wannan. Shi ɗan uwanka ba kai ka halicce shi ba, shi ko Allah kai shi ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka arziki, ya maka komai, amma ka taka dokarsa. Amma yau kila wani ɗan uwanka wani abu ya maka na mutum da mutum, ka riƙe shi kake jin ba za ka yafe masa ba. To sai Allah ya gaya mana, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa ku yafe wa junanku, kuma ba kwa san Allah ya yafe muku? Matukar to kana san Allah ya yafe maka, amsa shine kai ma ka yafe wa ƴan uwanka. Manzo Allah ya gaya mana, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Masu jin kai, masu tausayi, masu yafewa, su Allah yake jin kai, yake tausayawa, yake yafewa. Allah ka ji kanmu ka yafe mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi wani attajiri a cikin Banu Isra'ila. A lahira Allah zai masa hisabi, za ku ga wani abin mamaki da zai faru. Ba yi da wani aikin alherin da ya kai Allah ya saurare shi ya yafe masa. To amma yana da wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya, ita ce ɗabi'a ta yafiya. Da haka in an gama bincika ayyukansa gaba ɗaya ba a samu abin da za a yi masa rahama a sashi aljanna ba, sai Allah ya ce da mala'iku, ku sani yana da wata ɗabi'a ta yafiya, wannan ɗabi'ar ɗabi'a ta ce, ni na cancanta da ita, da haka ku ya je na yafe masa.
Allahu akbar.
Abdullahi dan Amr dan As ya ce wata rana muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, sai Annabi ya ce mana ga wani mutum nan dan aljanna zai shigo, sai muka ga wani mutum ya shigo. Washe gari ma ana zaune a irin wannan lokacin, sai Annabi ya ce yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, wani zai shigo dan aljanna, sai suka sake ganin wannan ya shigo har sau uku. Abdullahi dan Amr dan As ya ce to sai na ce kai ai kwa lallai sai na bincika na gano me wannan mutumin yake har ya samu tiket ɗin aljanna sau uku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na je na same shi, na ce ne masa ƙarya ta halal, na ce bawan Allah, dan Allah mun dan samu saɓani ne da mahaifina, ya dan yi fushi, to da haka shine na dan bar masa gida dan ya huce, ka bani masauki in dan yi kwana biyu, in ya huce in koma. Sai ce ba komai, ba matsala, zo. Yace da muka je da daddare, bayan ya bani masauki, sai nake masa CID, nake kallon ya yake ibada da daddare, sai naga sallar da yake ta dare ma tawa ta fita sa yawa. Da gari ya waye ina lura in gani zan ga ya tashi da azumi, sai na gani ne ma nake azumi, shi abincinsa yake ci. Yace sai da muka yi kwana uku ina lura da shi, naga duk abin da yake na ibada nawa ya fi nasa yawa. To sai na ce da shi, bawan Allah, to da dai na ce da kai da mun samu saɓani ne da babana, na ɗan zo in nemi mafaka, gaskiya ba haka ba ne. Sau uku ne za ka shigo masallaci Annabi yana cewa ɗan aljanna zai shigo, naga kai ne. To shine kishi ya motsa min in san me kake yi har ka samu wannan falala. Sai ce to in dai wannan ne, yadda kaga nake rayuwata ɗin nan haka nake. Ya ce to amma na san ina da wata ɗabi'a ɗaya, ban taɓa kwana da haushin wani a raina ba. Duk abin da wani ya yi min a tsawon wuni, in na zo dare na yafe masa, saboda ni ma ina so Allah ya yafe min. Sai ya ce to wallahi wannan ce ta saman maka wannan daraja. Da haka ya ƴan uwa, mu zamo masu afuwa. Duk wanda aka ɓata wa ya yafe, shi ma Allah zai yafe masa, kuma ya nemi ladan yafiyar a wajen Allah. Kuma wannan da'awa ba a iya nan za mu barta ba, mu ɗauke ta mu kai ta inda ya kamata. Ina ne ka san wane da wane suna faɗa, je ka ka sasanta su. Ina ne ka san wane da wane ba a jituwa, je ka kai sulhu tsakaninsu. To wannan shine saƙon musulunci. Shi yasa ku ga girman zunubin ƙarya, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yarje wa mai sulhu yayi ƙarya. Idan ka san wane da wane suna faɗa, ba a ga maciji, ba a gaisawa, to idan ka ga wanan sai ka ce yanzun nan kwa na ga wane ya ce in gaishe ka, kuma bai ce ba. Da ka ce haka, duk yadda yake jin ƙiyayyar da zafin haushin, sai ya ji ya ɗan yi me ya ragu. To shi ma sai kai ƙoƙari ka ga wancan ɗin, ka ce yanzu kwa na ga wane ya ce in gaishe ka.
To yanzu ka rage gabar. Idan da in sun haɗu ko haɗa ido ba a yi, juyawa ake, to za ka ga yanzu an haɗu ko da ana ɗan ciccin magani. To ana nan ana nan kuma zai, to ai kai ne dama, to ai shikenan shikenan shikenan. To da haka ya ƴan uwa, wannan yana daga cikin hanyoyin da za mu bi don mu samar da aminci a tsakaninmu. Allah ya amintar da mu. Abu na uku, mu guji shaiɗanin mutane. Mu guji shaiɗanin mutane. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wata ka'ida, mu rinka auna maganganun da za mu rinka faɗa, domin sau da dama Bahaushe ya ce baki yakan yanke wuya, kuma tsalle ɗaya yakan sa a faɗa rijiya ai dubu ba a fito ba. Sai Allah ya ba mu ka'ida ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Kace da bayina su rinka faɗar kyawawan maganganu, domin shaiɗan yana nan ya ɗana musu tarko, maganganun su yake bi. Yanzu nan zaka faɗi wata magana sai shaiɗan ya ɗauke ta, sai je jefa a zuciyar wani, sai ce da shi kake, ai ma raini ne, ai ma kaza ne, sai ciko maka shi da iska. To da haka mu rinka taka tsantsan wajen maganganu. Magana ta ne wa ɗan adam rauni da miki, irin raunin da makami da miki baya masa. Da haka maganganun da muka san suna kawo tunzuri, suna kawo tashin hankali, maganganu na gaba, maganganu na habaici, maganganu na suka, to ya kamata mu yi hattara a kansu. Shi yasa za mu ga a cikin Suratul Hujurat Allah ya koya mana ladubban magana. Kar mi sukhuriya, kar mi gulma, kar mi annamimanci, kar mi tajassusi, kar mi karmi karmi kaza, illoli dai na harshe wanda sukan haifar da yaƙi da fitina a cikin al'umma. To sannan abu na ƙarshe, mu zamo masu yawan yi wa juna kyaututtuka. Manzo Allah ya ce tahaddu tahabbu, ku rinka yin kyauta, kyauta tana sa ƙauna. Duk mutumin da ka san baya son ka, in Allah ya yarda, in dai zaka jure ka rinka yi masa kyauta, to zaka jawo soyayyarsa. Ahsin ila nasi tastafziz qulubahum faqala mastahsana al-insanu masta'bada al-insanu ihsanu. Suka ce ka kyautata wa mutane sai ka mallake su, domin ɗan adam an gwada an gani, yau sau da dama kyautatawa takan mai da ɗa ya zama kamar bawa. To mu kiyaye irin wannan. To sannan uwa uba, ya ƴan uwa masu alkhairi, mu rinka yawan addu'a ta Allah ya zaunar da mu lafiya. Yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma aminna fi awtanina. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka ba mu zaman lafiya a unguwanninmu, ka ba mu zaman lafiya a iyalanmu. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dini wad dunya wal akhirah. A wata ruwayar wal mu'afata da'ima. Allah ina roƙonka yafiya, ina roƙonka zaman lafiya, kuma zaman lafiyan nan dawwamamme. To a ƙarshe muna kira ga dukkan wanda Allah ya ɗora masa nauyi na wannan al'umma, kama daga kan shugabanninmu na siyasa, kama daga kan shugabanninmu na sarautar gargajiya, kama daga kan malamanmu na addini, kama daga kan attajirai, mu ji tsoron Allah, mu sani wallahi nauyin wannan al'ummar a wuyanmu yake. Wallahi Allah zai tambayi kowa a cikinmu game da haƙƙin wannan al'umma. Karka ce kai ba kai ne gwamna ba, ba gwamna ne kaɗai yake da nauyin wannan aiki ba. Karka ce to ai ni ba ni ne sarki ba, ba sarki ne kaɗai yake da wannan ba. Karka ce to ai ni ba malami ba ne, ba malamai ba ne kaɗai. Kowa da damar da Allah ya raba ya bashi. Attajiri ne kai a al'umma, akwai rawar da zaka taka. Dattijo ne a cikin al'umma, akwai rawar da zaka taka na zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma, musamman kuma ƴan uwa na matasa. Mu kuma muka fi kowa rawar da za mu taka, domin in duk an ce ayi wannan abin dan mu, in mu ba mu yin ba, to ai mun hutar da kowa. Idan saurayi ya san kansa, yana da sana'a, ya tsare mutuncin kansa, bai sa ido a na wani ba, ya kame hannunsa daga cutar da kowa, to maganar hukuma ta shigo ma bai taso ba, sai dai ta kawo wani tallafi ta wani ɓangare. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar mana da Kano lafiya, ka zaunar mana da Najeriya lafiya. Wannan unguwa Allah ka saukar da albarka da zaman lafiya a cikinta, da dukkan sauran unguwanninmu, Ƙofar Mata, Yakasai, da dukkanin unguwanninmu na Kano, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka haɗa kanmu akan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Wa kunu ibadallahi ikhwana, mu zamo bayin Allah ƴan uwan juna.
Malam Nazifi na naso, Allah ya sanya albarka a wannan gida naka. Allah ya sa ya zamo gidan da za a nemi aljanna a cikinsa. Allah ya saukar da albarka a cikin dukkan gidajenmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am. Sheikh Lawan Abubakar Triumph, Allah maɗaukakin sarki ya saka da mafificin alkhairi, ya ƙara lafiya da ilimi da tsoron Allah. A gurguje, ba tare da na yi dogon magana ba, zan miƙa abin magana ga ɗaya malaminmu, wato Sheikh Yahaya Shehu Mai Mota Ya Kasai, don mu ji shi ma abin da ke tafe da shi na faɗakarwar. Malam, bismillah.
Ba da lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato ‘yan uwa, kafin zuwan Sheikh Yahaya Mai Mota, kar ku manta akwai jawabi da Malam Nazifina Naso zai yi, wanda akwai buƙatar ‘yan uwa su tsaya su saurare shi. Muna fatan za ku ba da haɗin kai wajen sauraro. Wassalamu alaikum.
Ba da lada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka bayanai da ɗan uwa Malam Lawan yayi bayanai ne waɗanda suke masu kashe jiki. Dan ni dai da nake zaune sun kashe min jiki, saboda duban da ƙalubalen da yake gabanmu na wannan al'umma tamu, da kuma yadda wannan al'umma take da buƙatar wane ne zai jagora ya yi mata saiti. Dukkaninmu shaida ne a kan irin matsalolin da muke ciki, wanda muna buƙatar haɗin kai da kuma tashi tsaye mu yi aiki domin mu gudu tare mu tsira tare. Kafin ta'aliki akan wannan nukuta da Malam Lawan ya magana, ina taya ɗan uwa Malam Nazifi murna akan wannan baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa na kammala ginin gida a wannan yanayi da ake ciki, wanda kowa ya san irin yanayi da ake ciki na ƙwarbai na matsalar hauhawar farashin kayayyaki. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa ɗauki a wannan lokacin ya mallaki gurin da zai zauna ya samu nutsuwa, lallai ya cancanci a yi masa murna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Annabi Musa da mutanensa. A ciki Allah ya hakaito mana wata magana ta Annabi Musa da yake jan hankalin Bani Isra'ila akan ni'imar da Allah ya musu. Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ta ahadan min al'alamin. Lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Allah ya sanya annabawa masu tarin yawa a cikinku, domin cikin al'ummatan da Allah ya yi, Allah bai yi wata al'umma da ya yi ta da tarin annabawa kamar irin annabawan Bani Isra'ila ba. Sannan Allah sai ya ce waje fikum mulukan. Sannan Allah ya sanya ku waje alakum mulukan, Allah ya sanya ku kuka zama sarakuna. Da Allah yake magana annabta, Sai ya ce ja'ala fikum anbiya, ya sanya annabawa a cikinku. Ya gwada cewa ba dukkaninsu ne annabawa ba, wasu daga ciki ne annabawa, wasu kuma mabiya. Amma da ya zo maganar sarakuna sai ya ce waje alakun mulukan, ya sanya ku kuka zama sarakuna gabaki ɗayanku. To shine malamai suke cewa ina ma'anar sarakuna? Idan duk sun zama sarakuna, waye sarki, waye mabiyi? Shine malamai suka ce abin da ake nufi mulukan a nan shine suna yin rayuwa irin ta sarakuna. Har sukan kawo hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As wanda yake cikin Sahih Muslim. Abdullahi bin Amr bin al-As, wani ya zo ya ce da shi, yanzu shi kenan mu muna cikin fuqara'ul muhajirin, talakawan mahajirai masu hijira? Sai ya ce a'a. Sai ya ce yanzu ni ba na cikin wanda suke talakawan mahajirai? Sai ya ce kana da aure? Sai ya ce lallai ina da aure. Sai ya ce na biyu, kana da gidan da kake zaune mallakar kanka naka ne? Ya ce ina da gida mallakin kaina. Sai Abdullahi bin Amr bin al'as ya ce anta min al'aganiya, ai kai kana cikin mawadata, ga mata ga gida, ai kana cikin mawadata. Sai ya ce na uku, kana da bawa ko yaron gida wanda yake ma hidima? Ya ce shi ma ina da shi. Sai ya ce a'a, ka tashi daga mawadaci, anta minal muluk, kai yanzu sarki ne. Wannan ya gwada duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bawa dama ya aure, ya ba shi daman mallakar gida, har ma kuma gashi yana harkoki, wani yana ƙarƙashinsa, to rayuwar da zai rayuwa ce ta sarakuna. Ban san Malam Nazifi, kana da aure?
Ba da lada.
Ɗaya kenan, kana da aure, yanzu gashi ka mallaki gida, kuma na san kana da yara a kasuwa da suke ƙarƙashinka, to ka zama sarki. To dama sunan kenan. To yanzu ka zama sarki, yau hadisi ya naɗa ka sarki. Don haka ba ƙaramar ni'ima ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad ya ce min sa'adatul mar, yana daga cikin arzikin mutum ya sami almar'atu saliha, mace ta gari. Na biyu, in aka ce mar'atu saliha, sau da yawa mukan tafi zuwa kawo wasu sifofi wanda in ka ji wani yanayi ma sifar mace saliha mai tsoron Allah, mai sallar dare, wadda bata, wanda idan miji ya mata kaza za ta yi kaza, inda miji za ta kai ya mare ta sai dai ta yi ƙasa ta ce na gode. Ka ji ana lissafin wanda wallahi babu wannan macen a duniya sai dai aljanna.
Ba da lada.
Don haka a dunkule wani malami da aka ce mecece mar'atu saliha, sai ya ce wadda take son ka. Domin in dai kai nagari ne, duk abin da ka ɗora ta za ta bi, domin ita mace bai waso ce. To yana daga cikin arzikin mutum ya samu mace ta gari. Sannan na biyu, ya sami maskanil wasi, yalwataccen gida wanda zai wadace shi. Sannan na uku, ya sami almarkabil hani, abin hawa wanda yake mai sauri, ba kwana gida yini gareji ba. To idan mutum ya samu waɗannan abubuwa uku, ya samu arziki na rayuwar duniya. Lokacin da Malam Lawan yake magana, ya kawo labarin da duk galibin ma'anan mun ji shi a kafafen sadarwa, har ma kuma da kafafen yada labarai na wasu gidajen talabishin da gidajen rediyo, na shi wannan yaron da ake ce Dujal, yake faɗar irin ta'asar da ya yi na zubar da jinin mutane wanda har ya ce ba zai iya ma sanin adadi ba. Kuma abin tashin hankalin, sau da yawa mutane idan aka faɗi labari, kawai jin labarin muke, in na tausayi ne kai tausayi, Idan na mamaki ne kai mamaki, in na dariya ne kai dariya, in na jin haushi ne ka ji haushi, shikenan ya wuce. Amma mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarai a cikin Alƙur'ani na al'ummatan da suka wuce da al'ummatan da suka rayu lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, kai da labari ma na al'ummatan da za su zo gaba, ba don komai ba don ya zame mana wa'azi, ya zame mana izina. Shi labari ba so ake ka ji shi kawai ya wuce ba, ka ɗauke shi ka kalle shi ya zame ma madubi akan taka rayuwa. Ba kawai ka ji sunan yaro Abba Dujal, shi Abba Dujal ne ko? Ina ji haka ne. Kawai shi kenan ya yi kisa, shi kenan ta wuce ba. Na farko darasin da za ka fara karanta shine tasirin sunan yaron, yadda aka sanya masa suna Dujal tun yana yaro, kuma sai da ya yi aiki irin na Dajajila ɗin. Wannan yana daga cikin dalilin da isa Manzon Allah ya ce a zaɓa wa ɗa suna nagari. Wallahi ko suna irin da yaro ya tashi ake sawa na tsokana, galibi idan aka sa wa yaro mummunan suna sai wannan sunan ya yi masa tasiri, matuƙar ana ambatarsa da shi. Mun tashi da wata yarinya da suka zauna a unguwanmu, kusa sa'an mu ce, amma tun da aka tashi ba mu san meye ma'anar sunan ba, har muka zo muka san sunan, sunanta Bagiya. Bagiya, karuwa kenan a Larabci. Amma saboda watakila babanta gardi ne kawai, yana karanta Ƙur'ani bai san ma'ana ba, sai kawai ya ji Bagiya, wa ma kanat ummiki bagiya, kawai sai ya sa mata Bagiya. Ita ce yarinyar da bana mantawa muka san cewa ta bar gida ta tafi karuwanci. Bana ji akwai wanda ya ƙara jin labarinta. Sai daga baya kawai da nake kallon sunan sai nake cewa to lallai wannan tasirin wannan sunan ne ya faɗa kanta. To kaga dai tun yana yaro shekara 10 ya fara wannan abin, amma aka ambace shi da Dujal, ana gani kamar wasa, amma ku duba abubuwan da ya zo ya yi. Sannan abu na gaba a cikin wannan labarin za mu fahimci cewa ɗan adam da kake gani kawai kana haɗuwa da ɗan adam ne ka gan shi ya ganka. Ka san shi a matsayin wane ko baka san shi a matsayin wane ba dai ka san ɗan adam ne ɗan uwanka, amma baka san sirrin da yake tsakaninsa da Allah ba. Duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, kana mu'amala da shi ne iya sanin da kai mar, amma ba wanda ya san sirrin tsakanin ɗan adam da ubangijinsa sai ɗan Allah ɗin, sai shi ɗan adam ɗin. Kai wani ma shi a karan kansa bai san matsayinsa a gurin Allah ba. To sau da yawa kakan zo kai mu'amala da mutum, ka cutar da shi, kai kana ganinsa ba kowa ba ne, saboda ka yi ma hukunci da rigarsa ko ka yi ma hukunci da ƙarfin tattalin arzikinsa, kai kana ganin ba kowa ba ne. Ka yi mu'amala da shi ka wulaƙantar da shi, wannan wulaƙanta shin da kai ka wulaƙanta na Allah, ya zamana kai ma Allah ya wulaƙanta ka saboda shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, rubba ash'asa agbara madbu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarrahu. Ce da yawa zaka ga mutum fitu-fitu kansa a cikurkuɗe, ba shi da riga mai kyau, inda zai zo ana taro ana shiga guri ca za a kai bawan Allah ina za ka koma, ba za a bar shi ya shiga ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi da zai wa Allah rantsuwa, ya kalli sama babu hadari ya rantse ya ce wallahi Allah yau za ka yi ruwa, sai Allah ya ƙagi hadarin ya yi ruwan don kar ya kunyata rantsuwarsa. Wanda zamani na magabata an sami irin waɗannan da yawa. Ya zo a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym cewa wani bawan Allah sunansa Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir yana daga cikin malamai a garin Madina. Wata rana mutanen Madina sun shiga fari, kwana 7 ba ruwa, ga hadari sama tarwai babu hadari.
Muhammad bin Munkadir ya shigo ya sallan magariba, ya sallan isha a masallacin manzon Allah. Kawai sai ya ga wani mutum ya shigo, shi bai san shi ba. Kawai yana shigowa sai mutumin nan sai ya zo ya kabbarta sallah, ya saitin wani al'amudi daga cikin masallacin, ya kabbarta sallah, sai ya nafila raka'a biyu. Yana yin nafila raka'a biyu, yana yin sallama, sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, mutanen haramin annabinka yau kwana 7 suna fita suna roƙonka ruwa, amma Allah ba kai musu ruwa ba. A yau ɗin nan Allah ina rantsewa da kai, yau za ka yi musu ruwa. Muhammad bin Munkadir sai leƙa ya ga waye wannan yake wa Allah rantsuwa, sai ga bai san shi ba. Ai mutumin nan bai sauke hannunsa ba sai Muhammad bin Munkadir ya ji rugugin hadari, ya ji walƙiya, sai aka kece da ruwa. Sai ga mutumin nan ya shafa, ya tashi, ya ƙara yin nafila, ya yi godiya, ya yaba wa Allah. Sai da ruwa ya yi sauƙi, sai ya yafi, ya tashi, ya tattare rigarsa, ya shiga ciki zai tafi gida. Muhammad bin Munkadir ya ce ban ga ta zama ba sai na bi shi. Ya ringa bin sa, ya ringa bin sa, har sai da ya je gidan da ya shiga ya gani gidan, sai ya dawo. Gari na wayewa sai dako sammako sai ya zo gurinsa. Yana zuwa ya sallama da shi, sai ya ga wani mutum ne baduku ne, sana'ar dukanci yake. Shi kuma Muhammad bin Munkadir malami ne sananne a Madina. Bawan Allah ne yana ganin sa sai ce, ala gafarta malam, kai ne kake tafe? Ce ni ne nake tafe. Guri na ka zo? Ya ce ala gafarta malam, me isa baka aiko in zo ba? Ai ni ban kai darajar da zaka zo guna ba. Sai ya ce a'a, mu zauna. Sai suka zauna. Sai ya ce na ji abin da ya faru jiya da daddare, don haka shine na zo in nema magiya kai min addu'a. Ai mutumin nan kawai sai ya canja fuska, ya san cewa ga wani bawan Allah ya gan shi, ya ji me ya faru tsakaninsa da Allah. Take kawai sai mutumin ne ya canja fuska, ya hau faɗa, ya ina zama na za ka zo malami da kai ka matsanta min kaza kaza. Ya ƙi barin Muhammadu bin Munkadir ya magana. Da Muhammadu bin Munkadir ya ga haka, har mutane sun fara ganin ko wani saɓani ne tsakaninsu, sai ya tashi sai ya rabu da shi da nufin gobe zai dawo, in ya huce ya zo ya lallabe shi. Ai washe gari yana dawowa sai ya sallama ya ji shiru, sai ya tambayi makota ya ce ina mai gidan nan? Sai aka ce ai jiya dai mun ji yayi bako, kuma mun ji kamar hayaniya ta kama tsakaninsa da bakon. A ƙarshe bayan bakon ya tafi sai muka ga ya tattare kayansa yayi nan. Muhammad bin Munkadir ya ce gida ɗaya bayan ɗaya cikin Madina ba gidan da bai je ba don ya same shi, bai same shi ba, domin ya yi tafiyarsa, domin baya so wani ya san shi. To abin da ake nunawa a nan shine lokacin da za ka yi mu'amala da wani baka san da wa kake mu'amala ba. Yanzu yaron nan da ya san wannan da zai kashe na ƙarshe wane ne, ƙarshenta bai san me tsakaninsa da Allah ba. Tun daga sanda ya kashe shi yanzu ya kasa bacci, kuma wannan in bai wasa ba shine hanyar mutuwarsa shi ma. To lokacin da kake ire-iren waɗannan abubuwa na zalunci, na cutar da wani, baka san wa za ka je ka cutar ba, baka san me tsakaninsa da Allah ba. Akwai wanda bai sani ba ka sace masa waya ko ka sace masa wani kaya nasa, kai da zaman lafiya a rayuwarka har abada, haka koma ga Allah, saboda kyakkyawar alaƙarsa da Allah. To wannan abin da ya faru yana daga cikin darussan da ya kamata mu kalla, ba kawai mu ji labari ba. Domin shi labari Allah yana baka shi a cikin Alƙur'ani don ya zama izina. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Da Allah ya baka kisoshi sai ya ce a wannan kisoshin da Allah ya baka ya isa izina ga ma'abota hankali. Sannan a ƙarshe a dunkule, Malam Lawan ya ja hankalinmu a kan cewa duk inda aka je aka dawo a rayuwarmu mu kiyaye dokokin Allah. Shi ne za mu zauna da Allah lafiya. In ka zauna da Allah lafiya shine za ka zauna da duniya lafiya. Duk ran da aka ce ka rabu da Allah, to ka rabu da jin daɗin duniya.
Mu sani cewa dukkanin wani kwanciyar hankali yana cikin kiyaye dokar Allah. Shi yasa Allah ya ce, "Man amila salihan min zakarin aw unsa huwa mu'minun," sai ya ce, "Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba." Imani da aiki na gari, wanda shine jin tsoron Allah, shine zai sa mutum Allah ya raya shi rayuwa mai daɗi. Wallahi, idan zuciyarka ta sa maka saƙar ka yi wani abu na saɓa ma Allah, ka danne dan kana jin tsoron Allah, ka ƙi yi, ka tirsasa zuciyarka kai abin kirki, zuciyarka ta sa ma ka zalunci wani, ka tuna cewa Allah ya hana zalunci, ka yi ƙoƙari ka danne ka haƙura, wallahi sai Allah ya canja ma da abin da ya fi wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallama alƙawari ne ya faɗa na Allah, "Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan min." Man ɗin nan shartiya ce. Duk wanda ya bar wani abu dan yana jin tsoron Allah, dan yana kiyaye dokar Allah, to sai Allah ya canja mar da abin da ya fi wannan abin. Bari in rufe mana da wani labari guda ɗaya. Ko wani malami da ake kiransa Ibrahim bin Hussein al-Zahabi, ya yi wani littafi da wannan hadisin da na ambata mana, "Man taraka shay'an lillah," sunan littafin kenan. Ya kawo misalai na waɗanda suka ji tsoron Allah akan wani abu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu abin da ya fi wannan alkhairi. Daga cikin misalan ya kawo magana Annabi Yusuf, yayin da mace ta neme shi, mace ce ta neme shi, wadda take matar mai mulki, Imra'atul Aziz, da ya ce ma'azallah, ya ji tsoron Allah a kai, ƙarshe sai Allah ya ba shi kujera irin ta mijinta, shi ma Allah ya ba shi Aziz ɗin. Annabi Suleiman ya sa ifritai sun shiga daji, suka je suka kamo masa dawaki 1000 saboda jihadi. Ya zo an jera dawakin nan, yana bi ta tsakaninsu yana gani, sai lokacin sallarsa ya yi, har ya wuce bai sani ba, sai da bayan ya gama ganin dawakin nan na jihadi sannan ya farga lokacin sallah ya wuce. Shi ne ya ce duk waɗannan dawakin a sare su, tunda har za su iya shagaltar da shi daga lokacin ibadarsa. Shi ne fatabika masahan bisuqi wal a'naq. Da ya yi wannan saboda Allah, sai Allah ya canja masa da iska. Iska ce take ɗaukansa ta kai shi duk inda yake so. Shi ne wasakkarna lahu rih da Allah ya ce, muka hore masa iska. Za ka haɗa iska da doki? To ya kawo wani bawan Allah ya tafi almajirci a ƙasar Dimash, Siriya kenan. Sai ya sauka a wani masallaci da ake kiransa Jami'ut Tauba. Yana karatu a hannun babban limamin masallacin. To al'ada ta almajiran ilimi a wancan lokacin ba su yarda da yin bara ba, saboda kare martabar ilimi. Sukan fita su yi sana'a, abin da suka samu da shi suke cin abinci kuma suna yin karatu. Wata rana sai Allah ya jarrabu wannan bawan Allah, ya fita sana'arsa ya zaga gari, amma ba wanda ya ce da shi ci kanka. Haka ya dawo cikin masallaci ba shi da abin da zai ci. Ya ƙi kuma tambayar wani, ya sha ruwa ya kwanta. Gari na wayewa ya ƙara fita, rana ta biyu ma cikin jarrabawar Allah, shi ma bai sami wani abu da zai ci abinci da shi ba. To ai kwa rana ta uku yana fita sai jikinsa ya yi rauni saboda kwana biyu ba abinci. Bai zaga da yawa ba ya dawo masallaci. To yana dawowa masallaci sai ya fara tunani cewa ai yanzu yanayin da nake ciki ya kai ga darurar zan iya yin sata in ci abinci domin kar in rasa raina. Matsayinsa na ɗalibin ilimi ya yi ƙiyasi ya ce ai Allah ya sauƙaƙa wa matafiyi idan yana kan halin tafiya.
Sai ya zamana yana guzuri ya yanke masa, gudun kada yunwa ta kashe shi, ko mushe ya samu Allah ya halatta masa ya ci. Sai ya ce to yanzu ina gani in fita in yi sata ya halatta gare ni. Bayan ya yanke shawarar sata zai yi, sai ya fita. Yana fita gidan da yake kusa da masallaci sai ya kama katangarsa sai ya leƙa. Yana leƙawa sai ya ga mata, sai ya rintsa idonsa, wai kada ya kalli matan da ba nasa ba, tare da cewa fa sata ya tafi. Kun san wani lokacin shedan yana irin wannan ba cinya ba kafar baya, ta wanda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Ighathatul Lahfan, wanda shedan ya mai wannan rudin. Wai ya zo ya rudu wata yana zina da ita, sai ta ga yana rufe ido, sai ta ce haba bawan Allah me kake? Sai ya ce ai kallon mata haramun ne, amma kuma gashi zina yake. Ya kawo wani kuma wai an kai shi gaban alkali bisa tsautsayi ya yi wa wata ciki. Alkalin abokinsa ne, sai ya kira shi can ba, ya ce yanzu kai wane me ya kai ka ga wannan aiki? Ya ce to ma da ma dai shi ɗan ya ruɗe ka sai ka yi zinan, me isa ba za ka yi azali ba? In kai azali ai ciki ba zai shiga ba. Sai ya ce ai azalu makaruhi ne a malikiya. Ya kare makaruhi amma ya yi haramun. To shi yasa wannan gashi sata zai, amma sai ya ce kallon mata haramun ne, sai ya sauko, sai ya tafi gida na gaba. Sai da ya hau katanga gidan sai ya tuna, ah, ai wannan gidan shine mai gidan ya rasu ba daɗewa har ya bar yara ƙanana. Sai ya ce gidan marayu ne. Sai shi ma ya sauko, sai ya tafi na gaba. Yana zuwa sai gashi ya dira wani gida, mashashan gida na alfarma, kuma ya sa'a ya ji tsit, gidan bai ji motsi ba. Sai yake ta sanda, yake ta sanda, yana cikin tafiya a cikin gidan nan kawai sai ya ringa jin ƙanshin abinci. To shi kuma dama abin da yake buƙata kenan. Sai ya ringa bin ƙanshin nan kamar kare, har sai da ya je ashe abinci ne ake gina shi a kicin. Yana zuwa ya shiga kicin ɗin nan, ya duba, ya duba, shi dai bai ga kowa a gida ba. Sai ya buɗe tukunya, ashe tukunya ce aka dafa abinci, aka zare wuta, aka batta tana turara, ƙanshi ya cika gida. Yana buɗe tukunyan nan sai ya ga dankali ne aka dafa. Ai bai wata wata ba, kawai sai ya sungumi dankalin nan, ai sai ya kai bakinsa. Yana kaiwa bakinsa yana gatsawa, sai kuma tsoron Allah ya zo mar. Gashi ya gatsa, sai ya ce kai, wannan dankalin haƙƙin wani ne. Allah kuma ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Sai ya cire wannan dankalin, alhalin ya gatsa, sai ya mai da shi tukunyan nan ya rufe. Sai ya dawo ya biyo ta inda ya bi, ya hauro ya dawo masallaci. Ya samu dama abin da yake nema tsawon kwana 3, amma kiyaye dokar Allah ya hana shi ya ci. Yana cikin masallaci kawai sai ga wata baiwa Allah ta shigo, ta rufe fuskarta. Sai take tambaya limamin masallaci take son gani. Sai aka nuna mata limami, sai ta tafi gurinsa. Zuwa can suna tattaunawa da limami, sai limami ya kirawo wannan bawan Allah ya ce wani zo, sai ya tashi ya zo. Yana zuwa sai ya zauna a gabansa, sai ya ce wannan baiwa Allah ta zo da wani al'amari mai girman gaske. Ita dai baƙuwa ce a nan garin, sun zo ita da mijinta. Ita da mijinta suka zo, kuma ba daɗewa da tarewarsa a garin nan Allah ya yi wa mijinta rasuwa. Ya rasu ya batta. Yanzu ta gama idda, shine ta zo take neman in haɗa ta da wani wanda aka yadda da nagartarsa da tsoron Allahnsa ya aure ta domin ya rufa mata asiri ta rufa mar. Ai kuwa ya kalle ta, ya kalli malamin nasu, ya ce ala gafarta malam, Ta ya zan iya aurenta? A halin da ake ciki yau kwana 3 ban samu abincin da zan ci ba. Mutumin da bai iya riƙe kansa ba shi kuma ta yaya zai iya riƙe waninsa? Ce ba ni da halin da zan aure ta. Sai ta ce, bawan Allah, ba na buƙatar wani abu naka, ni ina da wadata, na mallaki dukiya ta ƙashin kaina da ta mijina da na gada, ni zan riƙe ka, ni dai buƙata ta in samu mutumin kirki. Sai ya ce, to yanzu baiwa Allah, in na yadda zan aure ki ba ni da abin da zan baki a matsayin sadaki, kuma aure ba a yi sai da sadaki. Sai malamin ya ce, wannan in dai wannan ne ni kuma zan biya. Kun ga sai dai ya ce ba na so, ba yadda zai sai yadda. Ta zo da kawunta, aka yi masa magana, ya zo take a gurin aka ɗaura aure. Sai malam ya ce, to kai sai ka tashi ka bi matarka. Eh, sai ka tashi ka bi taka matar. Shikenan bawan Allah ya tashi ya bi ta, amma shi fa a zuciyarsa gani yake abin nan kamar mafarki. Suka fita daga cikin masallaci, tana gaba yana binta a baya. Yaga sun nufi wani makeken gida, ta zaro mukulli, ta buɗe gidan, ta juyo ta kalle shi ta ce, to ango, nan ne gidanka. Ya ce, baiwa Allah, ki yi wa Allah ki gaya min gaskiya, wai shin gaske ne abin ne yake faruwa ko kuma yunwar da nake ji ce ta sa na fara gane-gane? Ta ce, a'a, gaske ne. Ce gaske ne? Ce suka shiga. Ah, suna shiga sai take nuna mai gida, nan shine guri kaza, nan ɗaki kaza. Sai ya ga, a ai gidan da na shigo sata ɗazu ne. Har sai da aka je kicin, ana zuwa kicin sai ta ce, to shikenan, dama kai yunwa kake ji, ga abinci na dafa, bari in sauke mana mu ci. Tana buɗewa sai ta ga dankali ɗaya a sama an gatsa. Sai ta ce, ajaban, abin mamaki, wa ya shigo gidan da ba kowa har ya gatsa dankalin nan? Yana bayanta sai ya ce, ni ne. Sai ta ce, kai ne ka shigo gidan? Ta yaya kai da yanzu muka shigo da kai? Sai ya ce, yanayin da na shiga na kwana 3 na yanke shawarar na yi sata, na ci sa'a shigowa gidan nan, na ci sa'a zuwa kicin ɗin nan, na ci sa'a buɗe tukunyan nan, na ci sa'a ɗaukan dankalin nan in sa a baki, sai da na gatsa sai tsoron Allah ya zo min, sai na cire duk da ina so na mai da shi na fita. Sai ta ce, ikon Allah, kaga tsoron Allah nan da ka ji, sai gashi Allah ya baka dankalin da gidan dankalin da mai dankalin ma gaba. To kun ga wannan daidai yake da faɗin Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Yahaya Shehu Mai Mota, Allah madaukakin sarki ya saka da mafificin alkhairinsa. A gurguje, kasancewar lokaci kuma akwai iyayenmu da suke a wannan guri tun kafin karasowar malamanmu. A zan ɗan bawa Malam Abubakar minti 2 kawai ya ɗan ce mana wani abu kafin shi jawabin uban taro gaba ɗaya, ko kuma in ce mai gayya mai aiki shi Nazifuna nasu. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A ya uwa, na tsaya gaba gare ku don na gabatar da wani roƙo ga shugabanninmu, iyayenmu, shugabannin al'umma, ga mai unguwar Zage da mai unguwar Zango da mai unguwar Ɗorayi suna tare da mu. Nake fatan wannan taro da muka yi a bisa sanadiyar ɗan uwa Sarki Nazifi Nanaso, wannan taron ya kamata ku mana jagoranci don Allah mu yi irinsa a unguwar Ƙofar Mata da unguwar Zage da unguwar Ɗorayi. Kuma nake roƙon waɗannan malamai in Allah to malam ya ce da Yakasai unguwarsa ba ku yi kabbara ba, saboda kamar yadda malaminmu ya faɗa, ya ce wallahi hukumomin tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma na daga cikin abin da zai gyara al'umma gaba-gaba irin waɗannan nasihohi da wa'azintarwa da aya ƙala Allahu ƙala Rasulu. Saboda haka nake fatan su ma malaman da su zama cikin shiri in Allah ya sa an yi wannan gayyatar, saboda samun wannan zaman lafiya ungoyinmu. Sannan kamar yadda muke faɗa ko da da wasa ne, Muhammad Nazifi muna ce masa sarki, to a yau malam ya naɗa shi sarki kuma a gaban masu unguwanni. Don haka Malam Nazifi, yanzu ka zama sarki, don haka sai ka ji tsoron Allah. Muhammad Nazifi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah a da jagorantar samari a bisa wannan aikin alheri da kake yi na sulhu. Kwanakin baya yayata ta kirawo ni saboda fitinar ɗanta, sai na ce mata gobe zan zo. Gobe na zo da daddare, sai ta ce ai an kama shi an kai shi wajen Nazifi, ya kuma yi alkawari ba zai kuma ba. Ina mai tabbatar muku har yanzu abin da ike yi na fitina wallahi bai kuma ba. A nan Nazifi ya zama sarkin sulhu ko da tarbiyya ko bai zama ba? An nuna min wani yaro cikin Ramadan, an ce baya azumi. Na kirawo shi nake man nasiha, sai na ga wani yaro yana tafiya ba daidai ba, sai aka ce sarki ne ya masa ladabi saboda rashin mutunci da ya yi. Don Allah wannan abu ya kyau ko bai kyau ba? To sarki, don Allah a ci gaba da al'amura na gyara tarbiyyar yara da sulhu da duk wani baɗala a cikin unguwoyin nan namu a kau da su. Ina roƙon Allah, Allah isa Nazifina nasu ya yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya yafe kurakuransa, ayyukansa na alkhairi Allah ya sadar da su. Kuma malam, kana shigowa sai wani dattijo tun sama da 1988 suke karantar da mu, jagororin sunna a cikin wannan unguwa, ya ce wallahi yana jin ka a rediyo da kasa-kasai amma bai taɓa ganin ka ba, yana so in an tashi da Allah ku gaisa. Kaga 1988, ina ganin wajen shekara 37 kenan, jagororin sunna ne a wannan unguwa, yana so zai gaisa da kai. Kuma akwai wanda na san ana sallar isha ya tafi gida ya yi bacci, amma saboda zuwanku a bisa kiran Sarki Nazifuna Naso, yau kaga dattijanmu wanda suka shekara 80 sun zo wajen nan don sauraron nasihohi, kala Allahu kala Rasulu. Muna fatan Allah ya saka kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A gurguje, Ma'an Nazifi, sai ka tashi ɗan jawabin godiya. Bayan nan da Allah ‘yan uwa mu yi haƙuri, ladan zai kira mana sallah, don kar mu tarwatse ba mu yi sallah ba. Masha Allah.
Don Allah jama'a mi at-takbir, at-takbir, at-takbir. Malam Nazifi, kafin ka fara jawabi muka yi kabbara, wanda dada ne ina ganin gangi zami a wajen nan, ko ba haka ba? Amma yau kun ga qala Allahu qala Rasul muke cewa, alhamdulillah. Na'am. Okay. To, da farko kafin Sarki Muhammad Nazifi Nanaso ya zo, za mu fara gabatar da na farko mai unguwar Zage zai yi jawabi ko da cikin minti 1 ne, na san insha Allah zai iya a minti 1.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Kamar yadda alhamdulillahi muka haɗa a wannan majalisi mai albarka, alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, farin cikin da ba zai misaltu ba. Wato a ƙarshe malam ya yi wani bayani Wanda yake nuni da cewar a ƙarƙashin mu masu unguwanni da mu zamo jagororin da za a ɗabbaka wannan majalisai a unguwanninmu. To malam, kamar ya shiga zuciyata, dama abin da nake so kenan in samu dama in ce. To alhamdulillah, ni da sauran masu unguwanni da yawunsu muna mai jaddada cewar wannan majalisi da yarda Allah ya ɗora kenan, kuma an dinga yinsa kenan. Wato an so samu na ne malamanmu a ce duk wata a gabatar da wannan majalisi. To kuma gashi malam ya haska da cewar a zaga unguwanni, insha Allah rabbi an ɗora kenan. Allah ya tabbatar da hakan, Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyar shiryan matasanmu da mu baki ɗaya. Allah ya sa a mizani, Allah ya saka da alkhairi. Sarki, mu nema fatan alkhairi, Allah ya kirko, Allah ya sa albarka, Allah ya sa wannan gida ya zama wato gidan wato sulhu da jaddada kiran matasa domin mu ga sabuwar rayuwar matasa. Allah ya riko da hannuwa, Allah ya saka da alkhairi. Madalla, mun gode.
Mai unguwa Mujtafa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma wakilin mai unguwar Zango, Malam Ahmadu, wanda ya wakilce su. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To Malam Abubakar mai unguwar Ɗorayi, shi dai ya kamata ya ce wani abu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kalma ɗaya ce zan ci a gurin nan a madadin malamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi. A nan an yi maganar naɗi. To Allah ya gabata malam, duk inda aka ce an naɗa mutum a matsayin wane kaza, to ya kamata a yi wannan naɗin a ga zahiri. In an yi izini, to ya kamata a naɗa shi, domin wannan babu ne na wasa ba tsakani da Allah. Dukkanin an samu yabo a ta kowane ɓangare, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Malam, idan an yi izini, to ya kamata a yi masa naɗi. Nazifi, bismillah.
Da Allah jama'a, at-takbir, Allahu akbar, at-takbir, at-takbir. A yau Muhammad Nazifi ya zama sarkin zaman lafiya da sulhu na ungoyin Ƙofan Mata, Zango, Zage, Ɗorayi da kuma Yakasai. Don haka muna masa fatan alheri. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ta'ala ya yi jagoranci. Wa qul ja al-haqqu wa zahaba al-batil innal batila kana zahuqa. In Allah ya yarda, ungoyin nan namu za su tsarkaka. Allahu akbar. Malam Nazifi, a gaisa da malaman nan namu. Allahu akbar. Malam, Allahu akbar. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ni ne wakilin mai unguwar Zango a Madanga, Ahmad Sa'idu. Ni wannan na fi kowa farin ciki akan wannan abin, saboda bacin haka wannan ni ne mai masaukin baki, kuma ga Allah ya kawo mu Muhammad Nazifi Amar daɗin sarauta ta sulhu a jihar Kano. Dama mun tabbatar da shi ko a gaban sarakunan jihar Kano, shine shugaban sulhu na Kano State a gaban hakimai gabaki ɗaya. Ga kuma ga malamanmu sun tabbatar da shi a yau, sun ba shi sarautar nan. Babu abin da za mu ce, mun gode wa Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, a bisa yawun shugabannin al'umma, jagorori masu unguwanni, ga kuma manya-manyan malamanmu na jihar Kano da muke alfahari da su, su ma sun tabbatar da wannan naɗi. Muna fatan kwamishinan 'yan sanda shi ma zai sa masa albarka.
Kuma jama'a, 'yan uwa masoya, a taya da addu'a, don Allah a taya da addu'a. Wannan al'amari sai an yi addu'a, kuma mune masa kyakkyawan fata, kuma muna jan hankalinsa da wannan abu ne da yake nauyi a kansa. Allah ta'ala ya taya shi riko, Allah ya taimake shi. Kafin ya zo i jawabin ƙarshe, sai mun sake kabbara don godiya ga Ubangiji. ‘Yan uwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mai jawabi na gaba shine Sarki Muhammad Nazifi na Naso, falyatafaddal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wannan rana dai ni ba abin da zan yi ce da Allah sai godiya. Kuma dama kullum a cikin gode man muke. Ya Allah Ubangiji, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Tun daga kan ƙasanmu zuwa jihanmu zuwa ungoyinmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Malamanmu kuma da suka zo suka ba mu wannan gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da su gidansu lafiya. Da wannan suka tsaya suka jajirce akan wannan abu, su ma Allah ya musu sakamako da gidan aljanna. Da masu unguwanninmu da iyayenmu da yayyenmu da ƙannanmu da 'ya'yanmu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa abin da aka faɗa mu amfane shi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Na gode, na gode, alhamdulillah, alhamdulillah.